Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo namu a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV. So a baya akwai arbitrage da muka yi wanda yanzu haka mutane suna ta tambaya ta ba wani arbitrage ne da yake tafiya yanzu. So kwanaki wajen wata 2 kenan akwai wani arbitrage da na gwada wanda shi nake so na nuna muku yanzu, duk da dai yanzu na gwada shi kuma na ga ba riba sosai. Amma a kwanakin baya ana ɗan samun riba, so hakan kuma ba zai nuna cewar duk wanda ya ba zai samu riba ba. So shi isa na ce gwara dai na nuna muku ma yadda yake, so idan kuka gan shi, so mutum zai yi deciding ya gani zai iya yi ko ba zai iya ba. So kafin mu fara, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So wannan arbitrage ana yin sa ne da cash link, wato hanyar nan da ake yin depositing na naira a cikin Binance. So wannan arbitrage za mu yi shi ne ta wannan hanya inda za mu sai dala, ok, inda za mu sai naira, wato za mu yi depositing na naira, a sa mana naira, ita kuma wannan naira ɗin sai mu sai wato BTC da ita, sai mu siyar da BTC ɗin, sai mu da shi USDT, sannan sai mu yi withdraw, sai mu ga nawa za mu samu riba. So amma na riga na gwada na ga ba riba sosai yanzu, to amma dai yana da kyau a ce na nuna muku sabida idan mutum ya gani, ko ba komai mutum zai sami ilimi a kai, sannan kuma mutum zai san yadda zai ɓullo wa abin, ko da zai iya canza wani coins ɗin ba BTC ba, mutum zai iya yin amfani da kowane coins. So a nan gurin shine inda za mu shiga wajen deposit kenan. So za mu shiga mu je mu depositing na naira. So idan muka shiga wajen deposit, sai mu taɓa wato nan gurin da aka rubuta deposit NGN, wato za mu sa naira kenan a cikin wallet ɗinmu na naira wallet. So gashi nan na taɓa shi, ya tafi yana ƙoƙarin buɗewa. So zai buɗe mana inda zai kawo mu nan gurin wajen currency. Tunda naira za mu siya, so ba sai mun ƙara canza currency ɗin ba, za mu bar shi a haka kawai, sai mu taɓa continue. So gashi nan na taɓa continue, zai tafi. So za ku gani, kun gani bank transfer ne na Cashlink. Na san da yawa wasu sun san gurin nan, so ta shi ake yin wannan arbitrage. So gashi nan a nan za mu sa amount da za mu sa. So bari mu gwada da dala 10,000, wanda za mu yi depositing na 10,000. So kun gani akwai charges, shi wato agent ɗin zai ɗau ₦100, ya danganta da agent ɗin, wani 100 yake ɗauka, wani 200. So wannan agent ɗin zai ɗau ₦100, zai sa mana 9,000 da naira 90 kenan da 900. So gashi nan za ku gani za mu tura masa 10,000 yanzu. Ga account number ɗinsa nan na PalmPay, ga sunansa nan. So yanzu bari mu kwafi account number ɗin nasa, sai mu je mu tura masa 10,000 kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan na kwafa shaf shaf, zan shiga Opay, zan tura masa wani abun, zan skipping ɗinsa saboda kar bidiyon ya tsayi sosai. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu zan tura masa 10,000. So gashi nan na sa 10,000. So yanzu zan tura masa, ko in ce na ma tura masa 10,000. So yanzu gashi nan na taɓa "I have paid" tunda na riga na tura mai. So kamar yadda kuka sani, za mu ɗan jira shi, idan ya ga alert sai ya sakan mana, wato ga abun da zai sakan mana nan. Tunda mun tura mai 10,000, zai ɗau ₦100, zai sa mana 9,900 kenan. So yanzu bari mu ɗan jira shi zuwa ɗan mintuna kaɗan, wanda yana ganin alert na san zai sakan mana. So kar ku manta, za ku ga 10,000 zai sa su, amma zai ɗau naira ɗarinsa. So kun gani yawa gashi nan ya nuna mana mun yi depositing na 10,000. So amma kar ku manta akwai charges ɗinsa da zai ɗauka ₦100. So yanzu a cikin wallet ɗinmu kun gani 9,900 za mu gani, wanda daman haka tsarin yake. So yanzu bari mu dawo baya gaba ɗaya, sai mu koma wato cikin spot ɗinmu, inda a can za mu je mu ga wannan kuɗi da muka yi depositing. So yanzu gashi nan mun dawo wallet, mun shiga spot. So a spot ɗinmu, in kuka lura sosai, za ku gani gashi nan muna da 9,900, wanda ita ce 0 wannan 6.53. So ga ta a nan gurin, adadin in dala ya zama dala 6.53. So gashi nan mun taɓa ta, wanda za ku gani gashi nan 9,900. So yanzu za mu mun taɓa ta inda za mu zo mu sai BTC. So yanzu gashi nan za mu sai BTC, mun taɓa BTC. So gashi nan tunda yanzu BTC za mu siya, za mu bar shi a nan inda yake a buy. So kar ku manta muna da naira ne yanzu. So da naira ɗinmu 9,000 nan da 900, da ita za mu sai BTC Na gaba ɗaya kuɗin. So bari mu canza nan mu mayar da shi market saboda kasuwar ta shiga da wuri. So mun sa gaba ɗaya all 9,900. So kawai yanzu sai mu taɓa buy BTC, inda yanzun nan za mu sai BTC ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan na taɓa buy BTC, ya tafi success. So yanzu wannan 9,900 nan ta riga ta koma BTC. So in kuka duba a ƙasa yanzu za ku ga muna da BTC, sannan kuma naira ɗinmu ta ragu, muna da 400 da naira 29. Nan kuma muna da BTC 0.0011, wanda shine 5.62 dala. So gashi nan yanzu mun ƙara taɓa BTC ɗin. So yanzu kun ga muna da BTC, yanzu BTC ɗinmu za mu zo mu siyar da shi, shi kuma wanda za ku ga gashi nan mun taɓa wajen BTC. So yanzu da muka taɓa wajen BTC sai mu koma sell, tunda kun ga BTC ne da mu za mu siyar da shi. Kar ku manta, yanzu muna da BTC ne za mu siyar da shi na naira da muka siya 9,900. To yanzu za mu siyar da shi gaba ɗayansa. Gashi nan na taɓa max, ya tafi all gaba ɗaya. So yanzu wannan BTC ɗin za mu siyar da shi a take. Gashi nan mun siyar da shi wannan BTC ɗin. So yanzu idan muka ƙara dawowa wallet ɗinmu, za ku ga cewar ba mu da BTC sai USDT. So gashi nan yanzu muna da USDT 5.62, wanda shine adadin da muka siyan na wannan BTC ɗin. So yanzu kun ga naira ɗinmu har yanzu akwai ragowa. So kar ku manta, tana cikin lissafi. Can ga 429, nan kuma ga dala 5.6, wanda yanzu gaba ɗaya in muka haɗa, ko da ke bari mu fara zuwa mu je mu siyar da shi. Za mu transfer ɗin wannan USDT ɗin. So gashi nan za mu transfer ɗinsa gaba ɗaya daga spot mu mayar da ita funding. A nan ne za mu samu damar zuwa mu je mu P2P. So yanzu gashi nan na taɓa max, so zan taɓa confirm transfer. Shikenan, yanzu wannan 5.6 ɗin mun yi transfer ɗinta, ta tashi daga spot ta koma funding wallet. So in muka da home kawai sai mu taɓa can gurin da ake shiga na P2P. So gashi nan na taɓa P2P. So yanzu za mu shiga ne mu P2P. So bari mu refresh. In muka taɓa sell sai mu refresh ko za mu samu wanda zai siya da daraja, saboda in ba haka ba ba za a samu riba ba kamar yadda kuka sani. So yanzu bari mu taɓa na farkon nan ko kuma mu je mu searching. Bari mu sa 9,000. So za su ba mu waɗanda za su siye, wato daga 9,000 zuwa sama za su iya siya. So yanzu bari mu sa confirm. So yanzu kun ga mun yi searching. So da yake kuɗin ya ragu, kun ga abin da za su siya a 1,600 da naira 90, dalar ta ƙara yin ƙasa kenan. So abin da ya sa ma ina ga ba a samu riba ba kenan. So yanzu gashi nan mun taɓa all ɗin nan. So gashi nan na taɓa all, kun ga yanzu 5.62 kenan shine adadin dalar da za mu siyar. So zan taɓa wajen select payment method ɗin nan, sai na zaɓi account ɗin da nake so a samu. So gashi nan ba wani ɓata lokaci, zan zaɓi OPay sabida da OPay daman na biya shi. So ni ma nan da OPay zan yi receiving. Gashi nan sai na taɓa sell. So gashi nan abin da zai bamu, kun ga za mu siyar da ita 9,400 da naira 97. So yanzu bari mu jira wannan sai ya saka mana kuɗin mu. In muka ga kuɗin sai sannan sai mu sakar masa. So saboda kun san dalar ce kwana biyu ba ta da wani standard price, shi isa abubuwan duk sai a hankali. So gashi nan ya nuna mana cewar ya wannan ya yi payment ɗinsa. So bari na duba account ɗina. Ok, gashi nan na riga na gani a account ɗina kuɗin da ya turo min sun shiga. Gashi nan 9,400 da naira 97 na gani. Shikenan, kawai zan sakan masa. Gashi nan confirm release. Gashi nan na taɓa confirm release. So zan je na kwafo wato wannan ɗina OTP. Gashi nan na sa OTP. So kamar yadda kuke gani, gashi nan shikenan, ni ma na sakan masa dalarsa 5.62, shi kuma ya turo min 9,400 da naira 97. So gashi nan na yo back. So gashi nan yanzu za ku ga ina yin refreshing, za ku ga kuɗi sun tafi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ba mu da BTC, ba mu da USDT, duka mun siyar. So saura kuɗin da ya rage, wato naira da ta rage, gashi nan muna da naira 429 wacce tana cikin lissafi. In ba mu haɗa ta a lissafi ba, kuɗin ba zai fito ba, saboda kun ga abin ba riba sosai. So a yanzu kun ga muna da nan 400 da wannan. Bari mu duba mu ga nawa ya turo mana sai abin ya tallying sosai. So kun ga mun yi receiving ɗin 9,400 da naira 97, sannan kuma a can muna da naira 400 da wani abu. So yanzu bari mu lissafa gaba ɗaya sai mu ga nawa ne riba, idan akwai riba, idan kuma ma faɗuwa ce, duk za mu iya gani. Sabida kamar yadda na nuna muku, na gaya muku Da riba sosai abin nan, amma ɗan kwanakin nan da dala ba ta da tsayayyen farashi, shi isa abin ya zama arbitrage ɗin duk sai a hankali. So kun ga can muna da 9,400, yanzu nan ma ga 429. So bari mu sa calculator saboda abin ya fito sosai yadda za ku gani. Kun ga abin da muka yi receiving 9,497, sannan muna da ragowar 400 da naira 29. So kun ga ya zama 9,900 da naira 26. So kun ga mu kuma mun sai dala ta dubu, mun sai naira, mun yi depositing ɗin naira 9,900. So kun ga naira 26 ce kawai ta hau. So gaskiya abin za ku ga yanzu ba riba. So amma hakan ba yana nuna cewar duk wanda ya ba zai samu riba ba. Wannan abin ya faru ne sakamakon rashin farashi na dala da kuma BTC da ya yi ƙasa. So in kuka duba a farko lokacin da muka sayi BTC ɗin nan, za ku ga BTC ɗin ya yi ƙasa, ya yi ja. So ina ganin waɗannan dalilan su isa shi ne ya sa ba a samu riba ba a wannan arbitrage ɗin. Amma kwanaki da na gwada shi da kuɗi masu ɗan yawa, an samu riba. So mun gode da sauraron mu, mun gode sosai.